A nan kuma wani magidanci ne ya yi tattaki ya shigo filin Ku Karkaɗa Kunnen Ku Sha Labari, yana roƙon mahukunta da su kai ɗauki makabartar Gama'i da ke can a ƙaramar hukumar Nasarawa. Shin ko me ya hango a wannan makabarta?
Sunana Kamaluddin Abdulkadir Damaga da ke unguwar Gano a ƙaramar hukumar Tarauni. Abin da yake faruwa, akwai masu jakuna da suke kaɗo jakunansu cikin wannan makabarta suna zuwa suna yin kiwo. Makabartar tana da kwamiti kuma akwai masu gadi, amma sai zamana cewa duk lokacin da aka zo aka yi gyaran ƙofofin makabartan aka saka a matsayin tsaro ne gun, to sai mu innan masu jakuna su zo su yi amfani da ƙarfi su ɓalla wannan ƙofofi su kaɗa jakunansu. To wannan abun sai nake ganin cewa gaskiya ba abu bane na wasa. Wannan makabarta gida ne dai, gida na kowa, kuma gida na ƙarshe wanda daga shi dai mutum ya gammala rayuwarsa gabaki ɗaya. Nake kira da gwamnati cikin dama da Allah Subhanahu wataala ya bata, da ita ta gwamnatin ƙaramar hukumar Nasara ƙarƙashin jagorancin Yusuf Imam Ugan Boye, ko gwamnatin jiha ta Alhaji Abba Kabir Yusuf, da su yi hubbasa wajen tada kwamiti mai ƙarfi ya je ya ga wannan abu da na yi complain ido da ido. Sakamakon katangan makabartan gabaki ɗayanta 'yar guntuwa ce. Bayan ta yi wannan ɗan gyara da muke roƙo, sannan ta samar musu sololi saboda tsaro.
To sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin ji daga bakin kwamitin makabarta na jihar Kano. Shin ko akwai ɗaukin da za su kai musu? Duk da dai kowa yana da damar da zai kai ɗauki irin waɗannan makabartu domin ganin an magance matsalolin da suke cikinsu, tunda dai ita dai makabarta gidan kowa ce.